نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 7 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 5 shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna nan a cikin Abwabul Hajji an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, sannan muna cikin babi na 47 ko shine babu ma ja'a fi ƙasar al-Ka'aba, babu ma ja'a fi hadamil Ka'aba, babun da ya zo akan a iya ruguje Ka'aba a sake ta saboda maslaha. Dan shi Imam Tirmidhi abin da yake nufi kenan, ba a ce ma ya halatta a ruguza Ka'aba ba, a farfasa Ka'aba, a'a wani abu ne ya samu Ka'aba to za a iya ruguza ta a sake ta, a ƙara sake mata gini. To akan samala yake mana. To za mu ɗan nace ba mu ƙarasa shi ba, an gane ko? Za mu ɗauko ainihin wato ƙauluhu ihtasarar Tirmidhi, maganar Imamu ainihin al-Iraqi kenan, da ya ce Imamu Tirmidhi ya taƙaita mana ne hadisa hadami Ibn Zubair al-Ka'bata, hadisin nan na rugurguzawa ko ainihin ruguza Ka'aba da Ibn Zubair yayi wa bina'iha da kuma sake ginin ta da yayi. To wa kana sababun fi zalika, wa kana sababu fi zalika, me ya sababin hakan? To shine za mu dan karanto, na ce da karashe. Wa kana sababu fi zalika, sababin da yasa ya ruguje ta ya sake ta, ma rawahu Muslimun, abin da Imamu Muslim ya fitar ne ya rawaito fi sahihihi a cikin sahihinsa, hadisi na 1333, mubayyinan yana mai yana bayanin yaya abin ya faru. Faqala ya ce haddathana Hannad bin Sariyi haddathana Ibn Abi Za'idata akhbarani Ibn Abi Sulaimana ana Ta'in qala lamma hataraqa albaytu, kun ji to ƙone waye lokacin da ɗakin Allah mai alfarma ya ƙone, yayi gobara kenan. Zamanin Yazid bin Muawiya, a zamanin Yazid bin Muawiya ya ƙone. Hina gazaha ahlu Sham, mutanen Sham ne suka zo suka yake ta, su suka zo suka yake ta, suka rinka wurga mata majaujawa, an gane. To shine nan ta farfashe kuma ta kama da wuta. Fa kana min amrihi dai ma kana, abin da dai ya kasance ne ya katta da aka zo aka yi, saboda sannan yana halifanci da dole dai sai an ruguza Ka'abar, sai an ainihin wato ruguza shi, an ƙwace mulkin daga hannunsa. To shikenan tarakahu Ibnu Zubairi, da suka farfasa ta din ta ƙone, sai Ibnu Zubairi ya gyarawa, sai ya batta hatta qadiman nasu al-mausama, har sai da mutane suka zo aikin haji saboda su gani, kowa ya gani ya ga ɓannar da waɗancan mutanen suka yi. Ina fata an gane kuma me shawara me za a yi. Yuridu, kun gane dalili? Shi ma yana nufin an yujarri'ahum, ya nuna wa al'umma mutanen nan ba, an gane ko, sun yi jara'a, ai ma'ana akwai rashin mutunci a tare da su. A ce har ka zo don za ka zo yaƙar wani a Maka ka rusa Ka'aba, har ka kai ka wurga mata majojawa ta ƙone. Ya kamata a nuna jama'a ta'addancin da suka yi. Aw yuharribahum ala ahli shami, ko kuma a'a abin da yake so mutane su gani don su ma su tare a haɗa ƙarfi da ƙarfi a yaƙi mutanen Sham. Ba mutanen arziki ba ne. Ku ruga Ka'aba, dabarar da yake ne yara da ruri ya bari sai shekara ta yi duk duniya ta haɗu, ai duniya ta take zuwa aikin haji. Falan ma sadaran nasu, da mutane ko suka zo suka cika Maka, ƙala sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ashuru alayya fil Ka'aba, ku bani shawara akan Ka'aba. An qudwa, ina son in ainihin farfasa ta, ruguje ta, summa abani bina'aha, sannan in sake mata gini. Au usliha ma waha minha, ko kada in fashe ta, kada in ruguje ta gaba ɗaya, kawai in gyara ma waha. In an ce ma waha, abin da ya lalace, inda tsanin kwakko ne in gyaggyara, in fin siminti za a dan simince wajen a sake mata fenti, an gane ɓangaren da ta dan Ne a gyaggyara ko ruguje ta gaba ɗaya in sake ta. Shawarar da nake so ku bani kenan. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya kada baki ya ba sai ya ba da shawararsa, ya ce fa inni qad furiqa li ra'yun fiha, ya ce ni gaskiya ra'ayina gashi zan bayyana ma shi, ara an tusliha ma wa hamilha, shawara ta ka gyara abin da ya lalace, kada ruguje ta gaba ɗaya, a gyara abin da ya lalace. Wata da'a baitan asalaman nasu alaihi, ka bar ɗakin Allah yadda musulunta suka musulunta, yadda mutane suka musulunta a kai haka suka san shi, kar ka ruguje, ka bar shi a kai. Wa ahyaran asalaman nasu alaiha, duwatsun da suke take da shi na tun talatale da mutane suka musulunta a kai, ka bar shi. Wa bu'isa alaiha annabiyyu, duwatsun da take kai lokacin da aka yi ko annabi, ka bar shi akan haka. Fa qala Ibnu Zubair, sai Ibnu Zubair ya faɗi magana wata ta hujja kuwa kakkausa, ya ce law kana ahadukum ihtaraqa baitahu ma radiya hatta yujiddahu, ya ce dan Allah idan ɗayan ku gidansa ya ƙone, dan Allah zai ƙyale shi? Sannan ke sai ya dawo da shi sabo? Dan Allah in tambaye ku, ya ce in mutum gidansa ya ƙone zai ƙyale shi haka kawai ya dan mar kwaskwari ma ya gyara? Ba zai rushe shi ba ya ce bari ya sake gaba ɗaya tunda daman duk ya farfashe ya tsatsage, sai ya ƙyale shi ba zai dawo da shi sabo ba? Fa kaifa baitu rabbikum, ya ɗakin Ubangijinku, ɗakin Ubangijinku ne za a yi mar haka, a ƙyale shi haka? To inni mustakhirur rabbi salasan, ni dai zan shawarci Ubangijina, zan yi istihara, an gane, in nemi zaɓin Allah so uku zan yi in gani abin da ya bayyana gare ni, sun ma'azumin ala amri, zan kulla niyyar abin da ya bayyana gare ni na shawarar Ubangiji da na yi, na istihara da na yi tsakanina da Allah. Falamma madha salasu, yayin da aka yi kwana uku, a jama'a ra'ayahu ala an yanqudaha, ya tattara ra'ayinsa gaba ɗaya, shawarar da ya ji zuciyarsa ta fi karkata a ruguje ta a sake sabuwa. Fatahaman nasu, mutane ko suka ce su ba za su yi ba, su ba za su iya ba. An yanzu bi awwalin nasi yas'adu fihi amru min as-sama'i, kowa yana tsoron kada in ya hau zai rubuza, kada wani lamari daga sama ya afko masa, ko wata ainihin tsawa ko wani bala'i. An gani abin da ya faru ga ashabul fili, ko ba haka ba ne? Malam mutane aka yi dako dako hatta sa'adahu rajulun, a wani mutum ya tsalle ya hau, fala qaminu hajaratan, ya ruguzo, an gane, wani dutse daga ɗakin Allah mai alfarma. Falamma lam yarahu an-nasu asabahu shay'un, yayin da mutane suka gaba abin da ya samar, aka dan dakata, aka ji shiru, ta tabo, sai kowa ya rinka hawa. Na fata an gane, sai aka rinka hawa. Malam fa naqaduhu tsaf, suka ruguje shi hatta balagu bil ard, har sai da aka kashe kasa, har sai da aka ruguje shi gaba ɗaya, aka kashe kasa. Faja ana Ibn Zubair, Ibn Zubair ya zo ya ce to ya maida a'amidata, ya maida al'amudansa, aka sake sababbi, irin wannan fuloli kenan, su ne aka sake sababbi, an gane, fasatar alai har sutura, an gane, malam ya sa musu suminti, an gane, aka ainihin sumunce su. Hattar tafa bina'uhu, a bala har sai da ginin sa ya daga, irin dagawar da kake ganin sa yanzu dai. Wa qala Ibn Zubair, Ibn Zubair ya ce inni sami'tu Aisha ta, to kaji dalilin faɗin hadisin, ya ce ni na ji sayyida Aisha ta kula tana cewa inna nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce laula annan nasa, kin ga ba dan mutane ba, hadisu ahadihim bi kufrin, suna dab da barin kafirci, walaysa indi minan nafa'a, kuma ga ban da kuɗi dan zan sake ginin nan, abu ne na kuɗi, sai da kuɗi, ma yuqawi ala bina'ihi, ba ni da kuɗi, an gane, da zan samu ƙarfin yin gini mai kyau in sake gina Ka'aban nan. Annabi ya ce lakunta adkhaltu fihi min al-hijri, da na shigo da hijri Isma'ila khamsa azru'in, daman taku zira'i nawa ne? Zira'i 5 ne, ɗaya kenan, sai a ƙara kamawa biyu kenan, zira'i 5 a cikin hijir, in ma an ƙara to ba ɗakin Allah ba ne, yawa sun ƙara, to zira'i 5 ya ce sai na irga na shigar da shi ɗakin Allah mai alfarma. Wala ja'altu laha baban, annabi ne fike ga sai da Aisha, ya ce da na sa makofa ya dukhulun nasu minhu, da mutane za su rinka shiga, wa baban ya kharjuna minhu, da ƙofar da za su rinka fita, ɗaya ita ce a gabas, ɗaya kuma a yamma kenan. Ana gane karatun? Qala Ibn Zubair, Abdullahi kenan dan Zubair, sai ya ce to fa anal yawma ajidu ma anfiqu, yau fa ina da kuɗi, An gane ga dalilin da ya sa annabi bai ba. To ni yanzu ina da kuɗi, in ji Abdullahi ɗan Zubairu, da zan rushe ta in sake, walastu akhafun nasa, kuma bana tsoron mutane, saboda yanzu musulunci ya kafu, bana tsoron mutane za su yi bore. Kaga abin da isa annabi ya hana abu biyu ne kenan: tsoron mutane suna dab da musulunta, kada su koma kafircinsu, su ce a ya kuma daga musulunta mu gana rufe ɗakin da muke girmama tun jahiliya. Kaga tsoro na ɗaya kenan. A tsoro na biyu, ba yi da kuɗi na fakar da za ta sa a ainihin sai bululluka masu kyau a aikin. Yanzu Abdullahi ɗan Zubairu ya ce duk wannan abubuwan sun kawo, ina da kuɗi, sannan ba na shayin kowa, yanzu musulunci ya kafu, an gane ko, ya kafu a cikin zakata. Kana ya ce fa za da fi hamsa azru'in, sai ya ƙara zira'i 5 ɗin nan min al-hijra, daga hijirar Isma'ila, ya taka, an gane, kamu 5 ya shigar da shi. Hatta abada usan nazaran nasu ilaihi, har sai da asalin foundation ɗin masallacin sai da ya bayyana, sai da ya bayyana na tushe, sannan ya ɗora gini daga nan. Fa bana alaihi bina'a, da aka kwakule aka gano tushe, to daga nan ya fara gini. Wa kana dulul ka'aba, kaga tsayin ka'aba 18 zira'an, zira'i 18 aka yi, ita ce kuma har yanzu ba a rage ba. Falamma zada fihi istaqsarahu, lokacin da ya ƙara sai suka ce a yayi kaɗan. Fazada, sai ya ƙara ƙarawa, fi dulihi, a tsayinsa, ashara azru'in, zira'i 10, kaga ya zama 20 da nawa? 28. Zira'i 18 ya fara yi, sai suka ce a yayi kaɗan, a ƙara, sai a ƙara. Waja'ala lahu babaini, ya samu ƙofofi guda biyu, ahaduhuma yudkhalu minhu, ɗaya ana shiga, wal akharu yukhraju minhu, ɗaya kuma ana fita. Falamma qutila Ibnu Zubairi, kaje haka yi mutu ya batta, da aka kashe shi, su suka kashe shi kuma. Katabar Hajjaju, sai Hajjaji ya rubuta takarda ila Abdul Malik bin Marwana, wajen Abdul Malik dan Marwana, a lokacin shine shugaban ƙasa na duk duniyar musulmai. Yukhbiruhu bi zalika, yana ba shi labarin fa ga abin da ya faru ba, ga abin da Abdullahi dan Zubairu ya yi wa ɗakin Allah mai alfarma. An gane, wa yuhbiruhu, ya ba shi labari, annaban Zubair ibn Zubair faqad wada al bina ala ussin nazara ilayhi al-udul min ahli Makkah. Ya fa koma ya ɗauko shi daga foundation na asalan, wanda duk mutanen Makka, mutanen kirki adalai, sun shaida da haka. Su suka ce eh, wannan shine tushe, shine asali, su ma sun shaida da haka. Faka taba ilayhi Abdul Malik, sai Abdul Malik ya rubuta takarda zuwa gare shi, ya ce anna lasna min talqih Ibn Zubair fi shay'in. Yace wannan dan rikici, wannan ainihin wato kwamacala, shine kalmar talqih, wai wannan kwamacalar da Ibn Zubair yayi ba ruwanmu da ita, kaji, ba ruwanmu da ita kawai. Amma ma zada, wai kaji dan wannan dawowan da ya ba sun fa tabbata, amma kaji duk kwamacala ce, duk wannan ba ruwanmu da ita malam. Abin da ya ƙara fi dulihi, na tsayinsa, fa qarrahu, kakka canja. Wa amma ma zada min al-hijri, amma abin da ya ƙara na shigo da hijri Isma'ila, fa ruddahu ila bina'ihi, kamar da shi gininsa. A ruguje wannan katangar, to ana sa ran wannan katangar ta ɓangaren ina kenan? Arewa, ita aka rushe. An gane, ya matsar da shi kenan, tunda ai an matsar da shi haka ne, aka rushe ta, aka matso da shi zira'in nan 5 ɗin nan da ya ƙara, aka fito da shi. Sai za fa yanzu ya ta yi wannan, ya zo ya canza shi ma ko wasu dal baban lazi fatahu, ce ka toshe ƙofar nan da ya ainihin me da ya rufe ta. Har yanzu an buɗe ɗakin Allah mai alfarma, ba ana saman riga ba, za ku rinka ganin ƙofar an toshe ta. Sanda ake yi ku rinka lura, za ku ga daidai santar gashi nan ginin, ai ana nuna ko yanzu masallacin aka toshe ƙofar nan, ai za ka rinka ganin alama. An gane ko? In dai ba ruguje wajen aka yi gaba ɗaya aka saka gini ba. An kiyaye da kyau ko? Tana nan yadda aka toshe ta tun zamanin, har yanzu aka take. Sai ka toshe ta. Wa a'adahu, an gane, wa amma ma za da fihi min al-hijri wa sudda al-bab allazi fatahu fa naqadahu. Sai zo ya warware, ya warware, aka rinka cire bulan. To an ta ya tabbata ba gaba ɗaya musu ɗakin, tunda ya ce tabbatar da waɗansu abubuwan da ya yi, ba gaba ɗaya aka rushe ba. Wannan ɓangaren arewa kenan, nan ba shi ta arewa ba, to ɓangaren arewar aka warware, aka warware, aka warware, aka ainihin me fito da inda ya shigar, aka ƙara komawa gaba, aka ƙara ginin, aka ɗaga shi. Ai ana gane karatun ko? Kuna gane karatun da kyau ko?
Wa fi riwayatin li muslimin, kaji iyaka wannan ruwaya kenan ta Muslim ce a sifili na biyu, an gane da kyau. A ruwaya ta biyu cewa yi annal Harisa burkuji al Harisa bin Abdullahi wa faɗa ala Abdul Malik bin Marwana fi khilafatihi, yayi tattaki tattaki na musamman, ya je ziyarar Abdul Malik bin Marwana. Su fa can Sham suka zauna, ba a Maka ba a Madina suka yi halifancin su ba, an gane, a Sham ya zauna. To shi wannan bawan Allah al-Haris bin Abdullah, an gane ko, shine ya tattaki ya je wajen Abdul Malik bin Marwana a khalifancinsa. Faqala Abdul Malik, sai Abdul Malik ya ce ma azunna Aba Khubaybin, bana zaton Aba Khubaybin, yani Ibn Zubairi, shine Ibn Zubairi, bana zaton sami'a min Aisha ta ma kana yazumu annahu sami'ahu minha, bana jin abin da yake riyawa yake cewa ya jin nan daga wajen Sayyida Aisha, ni bana jin gaskiya ne. Dan Allah ka ji fa siyasa, kuna gane karatun fa, bana jin, ka ji fa sahabin annabi ne fa, sahabin annabi ne fa, su ba sa ƙarya wallahi. Bana jin kawai saboda san mulki da san shugabanci da siyasa, bana jin fa ya ji daga wajenta. Qala al Harisu, Harisu ya ce bala ya ji, domin ni ma ana sami'tuhu minha, ba shi kaɗai ya ji ba, ni ma na ji. Dan Allah ku ringa jin magana, dan shi ma tabi'i ne, ya ce na ji ni ma. Kala ya ce sami'ta ha taqulu madha, me kaji tana cewa, wai dan ya ƙara tabbatar masa. Kala ya ce qalat ta ce qala rasulullah, ga abin da annabi ya ce, inna qaumaki, kin ga mutanenki, istaqsaru min bunyanil baiti, sun gajarta ɗakin Allah mai alfarma, ɗakin Allah ya faka tsayi. Walaula hidasatu adihim bishirki, ba dan suna dab da barin shirka ba, a adatu ma tarakuhu minhu, da na dawo da abin da suka bari na ƙara tsayin nan, abin da suka fitar na hijirar Isma'ila da na shigo da shi. Amma fa in badalika miki min badi an yabaru, idan nan gaba mutanenki, kaga wata mu'jiza ce fa aka ce, wato Allah ya sanar da Annabi Abdullahi din Zubair zai zo ya gyara, tunda ita yake ba labarin kuma dan uwanta ne, ai ɗanta ne. Da Allah yana ganewa, idan nan gaba mutanenki sun yi ra'ayi, sun ga ya kamata su gyara ɗakin Allah mai alfarma, su ƙara gina shi, fa halin mi li ra'ayiki ma taraku minhu, ki bayyana musu ra'ayinki, abin da aka bari ɗin nan ki gaya musu, ki ce waje kaza waje kaza an bari, ku ƙara ku gyara. Ma taraku minha faraha qariban min sab'ati azru'in, annabi ya fito ya nuna mata aƙalla zira'i 7 wanda ba su ainihin suka fitar da shi ba su ƙara ba, ya nuna mata. Zada fi riwayatin, ya ƙara a wata ruwayar, shi dai wannan bawan Allah ya ci gaba da ga Abdul Malik, ya ce wala ja'altu laha babaini, sai da Aisha da na mai da ta ƙofa biyu, mawdu'aini fil ardi, sai sun taba ƙasa. Dan na ce muku yanzu ainihin ƙofar ɗakin alfama mai ɗakin Allah mai rabata taba ƙasa, ta yi tsayin da sai an sa tsani yanzu zaka iya shiga. Sai ce ni sai ta taba ƙasa inda kowa zai buɗe cikin sauƙi ya shiga, kowa zai buɗe cikin sauƙi ya shiga. Kuna gane karatun da kyau ko? Sharqiyyan wa gharbiyyan, sai na sa ƙofa ɗaya a gabas, ƙofa ɗaya a yamma. Wa hal tadrina, sai da Aisha kin san ma kuwa lima qaumuki rafa'u babaha, kin san dalilin da mutanenki Quraysh yake nufi tun jahiliya, kin san dalilin da za suka dawo ƙofar suka yi ta, na gaya maka tafi ni tsayi ƙofar kafin gaje, dan a tsaye ne haka iya daidai wannan duk a nan daidai ƙofar daidai abin da nake taba kenan, kaga tafi ni tsayi. Kala ta ce qultu la, nace ya rasulullahi ban san dalili ba. Kala ya ce ta'azzazu, kyankyami ne nasu da izza da jiji da kai, Allah ya dakhulaha, wai kada wanda ya shiga ɗakin Allah mai alfarma illa man aradu, sai wanda suke so. Izza ce kawai. Fakanar rajul, domin idan mutum ya zo, idan arada an ya dakhulaha, in yana son ya shiga ɗakin Allah mai alfarma, ya da'unahu, ya su bashi sun ga suna jin nauyin sa, ya rataki ta kamawa yana agigin hawa, an gane ko, idza kada an ya dakhulaha, in ya kusa ya hau din, dafa uhu ya su tunkuro shi, fasa kada ya faɗo wata kila ya balla wuya ba zai ƙara ba. Kaji dalili ko yanzu ba yan sama tattakala ba, akwai wanda zai gangancin yanzu ba zai je ce ya buɗe ba, yayi ita hukumar ta ga dama ba, kaga suna nan akan wannan abu, sai ta ga dama ta sa ma tsani, an gane, a kakkare ga sojoji, sannan a taho in ka yadda da wanda za shiga shiga. To kaji tun jahiliya haka suka yi, shine dalilin ɗaga ta.
Annabi ya ce bid'a ce, zan mai da ita ƙasa inda ana buɗewa ba sai mutum ya agigin hawa ba a tankaro shi, ko ba haka ba ne? Sai muka shiga kamar da duk masallatan mu suke. Dan Allah ana ganewa? Ka ji dalili yanzu tankaro mutum. Qala Abdul Malik, kuna ji Abdul Malik sai ya faɗa lil Harisi, anta sami'ta ha taqulu zalika? Ka ji sayyida Aisha tana faɗin haka? Qala na'am, ya ce ƙuri kuwa. Qala sai ya ce fa nakata sa'atan bi asahu, kawai sai ya sunkar da kai ya ringa caccaka ƙasa da sandansa sai da ya wajen awa guda mala ya shiru. Ko da sun yi aika aika ko sun yi aika aika mala ya shiru. Sun maƙala sai ya ce wadittu an taraktuhu wa ma tahammala. Allah sarki, ya ce ina ma na so a ce na bashi da abin da da Abdullahi Zubairu ɗin nan yayi in ƙyale shi, da na shi na bashi. Kawai bi ruwaya ta wata ruwaya ne li Muslim, duk ina nan hadisan a cikin Muslim muke da kuma mala. Yace min hadisi Abi Qaza'ata, hadisin Abi Qaza'ata, anna Abdul Malik, kaga Abdul Malik bainama huwa bil baiti iz qala, lokacin da ya zo ɗakin Allah mai alfarma ya zo dawafi, sai ya ce qatalallahu Ibn Zubair. Kaji ba, kaji ba jama'a, siyasa ba ta da kyau. Sai ya ce Allah wadaran wai Ibn Zubair, hai sai ya kazuba ala Ummul mu'minin, da ya tawa Ummul mu'minin ƙarya, ya ce mata sarefa. Wa fihi a dai wayar ina faɗar wannan magana, faqala al Haris bin Abi Rabi'ata, Haris bin Abi Rabi'ata sai ya ce la taqul hadha ya amiral mu'minina. Kaji bayan Allah na gaske, in yanzu ne shiru zai, wallahi shiru zai, saboda san shiga wajen shugabanni, ko ba haka ba ne? Ya ce a ya amiral mu'minina, kakka ƙara faɗar haka, fa ana sami'tu Ummul mu'minina, ni ma na ji Ummul mu'minina, ba ƙarya ya mata ba. Allah, sahabin annabi zai ƙarya ne? Siyasa ce kawai malam. Ta haddasa haza, na ji sayyida Aisha tana ba da wannan labarin. To shine a nan ƙala sai ya ce lokuntu sami'tuhu qabla, da na ji maganan nan kafin an ahadimahu, rubuta ɗakin Allah ne ma, la taraktuhu ala bana ma banahu Ibn Zubair. Yace ni wallahi da na bashi inda Ibn Zubair ya bari. Yace da na ji wannan karatun. Da kaga da shi an ji an mai ya madidi kuma siyasa, an gane kawai cewa ya Abdullahi dan Zubair kawai ƙarya yi, zuciyarsa ta raya musu haka. Kuma duk sharri ne na sarrai, duk sharri ne na son mulki Allah, duk sharri ne na siyasa, duk shine wallahi. Kada ku kiyaye siyasan nan, an gane. Kun ga dai yanzu take da muni fiye da daɗin ma, an gane. Ga magabatan namu yadda daɗin ma, an gane, amma da yake masu tsoron Allah ne haka suka rinka juyowa suna takeici suna dana shira. To wannan shine abin da na so mu dan ƙara da Allah, ana ganewa da kyau ko? Malam yake cewa fa hadha huwa allazi taqtadihi al-adilla. Shikenan ya ce zahir qawlihi laula anna qaumaki, zahirin maganan nan, an gane ko, da yake cewa ga wata magana shine ma waqa min Abdullahi bin Zubair min hadamiha, abin nan da ya faru na rubuta ɗakin Allah mai alfarma da Abdullahi dan Zubair yayi da sake ginin ta da yayi akan me, akan foundation na Annabi Ibrahim, to kana sawaban min al'amal, abin da fa yi daidai ne. Abdullahi dan Zubair abin da ya daidai ne malam, su ne abin da suka yi daga baya sai ƙara komar da shi ba daidai ba. Li'annahu zala ma kana hashihu, domin tsoron da annabi yake ya gushe na cewa musulunci, musulmai suna dab da musulunta, sannan a wajen shekara ta kai wajen 30 ko sama da 30 ma, tunda duk halifofi sun gama mulki wajen 30 da wani abu suka yi, kaga musulunci an ƙara fahimtarsa sosai. Dan Allah ana ganewa, wai mu da dama wasu ma duk sun mutu sabbai din. Min hadasati qaumin bil kufr ay ya kauko wa ma waqa, kaga abin da ya faru min tagayiri na cancanza shi da aka yi ɗin nan, da mai da hijir Isma'ila, da ainihin wato daga ƙofar nan da aka yi, da toshe ƙofar nan da aka yi, wannan ta'assuban ne, wannan ta'assubanci ne. Wa inkaran bi ghairi haqqin, inkari ne ba tare da gaskiya ba, abin da Umayyawa suka yi na Abdul Malik, aka mai da ƙofa aka ci gaba daga ta, ko ba haka ba ne, aka fito da hijir Isma'ila, wannan ba daidai ba ne abin da suka yi. Shi kansa Abdul Malik din ai ya furta ko lamma ta bayyana lahu inda hu sakhatul habar ko, lokacin da ingancin labarin ya bayyana gare shi, an gane, wai za wa qala zalika fa li ahad al yawma, to yanzu ya halatta mutum ya ce yanzu bari in ƙara dawowa da ita irin yadda Annabi Ibrahim ya yi din, in shigo da hijir Isma'ila. To nawa ya ba mu amsa a cikin sharhin Muslim din? Kun san babu wani wanda ya sharhin Muslim irin Imam Nawawi, amma da dama an yi, inda wanda ya fi nasa ni dai yanzu sai in ce dai babban malamin nan namu Muhammadu Itibi, sai in ce ya fi na Muslim, domin Muslim duk tsakuran da ya yi shi ma kuma wannan ban Allah tun da yanzu ya zo kuma bawan Allah ne, shi ma ya yi tsakure a dukkan sharhohin littattafan Sahihu Muslim, ya haɗa nasa 045.
Kaga na Muslim kuma 010 ne. Kaga shi ma cewa itsakure yayi daga abin da alƙali Iyad yayi na sharhin da Allah ana ganewa a cikin al-Mu'lim kenan. To kaga shi kuma ya tattaro mana su Mu'lim din su menene ya tattara. Malam sharhi ne mai kyan gaske. Yace hikaya ce abin da aka hakaito ne daga malamai, suka ce la yughayyiru hadha bina'u, wannan gini yanzu da yake kai Ka'aba to kana gane canja shi, a bar shi akan kai a haƙura. Sun mazakara sai ya kawo mana kissar su'alu Harun ar-Rashid li Malik bin Anas, tambayar da Harun ar-Rashid ya yi Imam Malik an hadami ha, shi ma a lokacin shine shugaban musulmai na duk duniya, shi kuma ainihin dan Abbasiya ne, shine halifa na biyu bayan babansa kenan, bayan ainihin wato Mansur sai shi, an gane. To yayin zai dawo da ita wa rabbiha, ya dawo da ita ginin Abdullahi dan Zubair. Sai Imam Malik ya ce ina haɗa ka da girman Allah ya amiral mu'minina, kada suka mai da ɗakin Allah ya zama abun wasa ga sarakuna. Zai zama abun wasa ga sarakuna, la ya sha ahadun, ya zama babu wani mutum duk sanda ya ga dama sai ya zo ya ce a ruguza ɗakin Allah mai alfarma, ni ma ga duwatsun da zan ƙara samar yanzu mai mabul zan mar dan da har style ɗin nan zai sa su kansu faɗi da yayi, kai ka san dai faɗi inda suke da kuɗi, an gane ko ba ka ba ne, da ƙawata waje. Da yanzu wataƙila in ka kalli ɗakin Allah mai alfarma wani irin ainihin tile za su samu mai kyau mai ƙyalƙyali su mata, Allah za su yi, suna da kuɗin da za su yi. Ana ganewa? Ya ce sai kurjinin ɗakin Allah mai alfarma ya tafi daga ƙirjin mazaje, daga ƙirjin mutane, domin kowa an yi wani wannan ya canza ya ga duk kurjinin babu, amma a ce ana tsoron taɓa ta, tana nan a yadda take tun zamanin sahabbai, tun zamanin annabi, ai yafi. Ana ganewa? Wa ma ra'ahu malikun, inji Imam Nawawi ya ce abin da Imam Malik ya gani na fahimtar na hasanin abu ne mai kyau, kuma yayi daidai da ra'ayin Ibn Abbas. Ibn Abbas ma ya kawo wannan shawarar, inda ya bawa Abdullahi dan Zubair shawarar cewa kada ya gina, kada ya ruguje ta ko, amma shi ya mayammar da cewa ni ina ganin saboda ta ƙone, ko ba haka ba ne, in gidana ne sai na canza shi, sai na canza. An gane, ba dan wai hadisin Sayyida Aisha ya faɗa ba ma. Bayan hadisin Sayyida Aisha ai hadda tunanin ta ƙone yanzu wani ginin kana taɓa rugujewa zai, dan haka ni sai na canza ta. To in ka haɗa da ƙonewar da ta yi da kuma hadisin Sayyida Aisha, shine dalilin da yasa ya canza mata gini. Amma a yau fa, in ji malam ya ce sabiton, ginin yana nan har yau. Dan haka wal iyadu billah, muna neman tsari daga wajen Allah a takadiri da abin da zai samu ɗakin Allah mai alfarma a zamanin Abdullahi ɗan Zubairu ya samu a yau, ba ma fata ba ma buri, in ji malam ya ce to ya halatta ruguje ta ɗin, a yi ginin nan irin Abdullahi ɗan Zubairu ya yi. Na fata an gane ko? Walam yunkiru illa, domin a lokacin da ya sake duk sahabbai suna nan, ba kuma wanda ya mai inkari illa Abdullahi ɗan Abbas, kuma ya gaya mar hujjarsa, kuma shi ma ya haƙura ya share. An gane? Ya ce wannan ra'ayi ne mai kyau. A yanzu ɗin da za a ce Allah ya tsare, shine abin da malam ya ce, ba fata ake ba, sai ta yi gobara ɗin. Malam in gini ya gobara ai rugujewa yake, da ka taɓa shi ma faɗuwa yake yi, sai a ce ba za a gyara ta ba. Amma in ba wannan ba, yanzu haka kawai inda take lami lafiya a ce a ruguje ta a sake, malamai da dama duk sun haɗa ce a haƙura kada a ƙara. Allah ana ganewa kada a ƙara. Amma la qaddar Allah a ce an sami irin abin da ya samu din a zamanin Abdullahi dan Zubairu, za a iya sakewa, za a iya sakewa. Malam ya ce fiqhu na gaba, kanzul Ka'aba, akwai taska a ƙarƙashin Ka'aba, kamar yadda ya zo a wani hadisi, hal lil Imam istihrajuhu wa infaquhu bi wajhihi, wai shin ya halatta shugaba ya sa yanzu a kwakule ƙarƙashin Ka'aba? Akwai gwalagwalai suna nan da arziki har yanzu suna nan, a kwakule a raba al'umma a yi amfani da su. Malam ya ce zahirin faɗin annabi da ya faɗa a cikin hadisi sahihi inda Muslim, da ya ce laula anna qaumaki, ba dan mutanenki ba, hadisi ahadin bi jahiliyya, suna dab da ainihin barin jahiliyya, ya ce da na kwakule Ka'aba na fito da arzikin da yake ƙarƙashinta na bawa al'umma. Haka annabi ya faɗa. Al hadisi, hadisin dogo ne. Ya ce to annahu yajuzu lil Imam zalika, ya ce gaskiya zahiri ya halatta in shugaba ya ce zai haka, domin wa qad hamma Umaru, sai na Umar ya so ya hakan, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin Sahih al-Bukhari, ya ce laqad amamutu, inji sayyidina Umaru, ya ce na himmantu na so, an gane, ba zan bar ainihin zinare da azurfa da.
Da suke ƙarƙashin ɗakin Allah mai alfarma ba, sai na ƙwaƙulo ta na raba ta ga musulmai. Fa qala lahu Shaybatu bin Usman al-Hajabi, sai Shaybatu bin Usman al-Hajabi ina ɗaya daga cikin shine mai kula da ɗakin Allah mai alfarma, masu kula da mukullinta, sai ya ce inna sahibaika, abokanka guda biyu, lam yafa'ala basi ba, ma'ana sai na Rasulullahi bai ba, sai na Abubakar bai ba. Ƙala sai na Umar ya ce huma almar'ani, ya ce waɗannan mutane ne guda biyu da nake koyi da su kuwa, sai ya bari. To ma'ana ana nufin ya halatta, ya halatta inda hali ɗin za a ƙwaƙulo ya halatta. Ya ce fa hadha huwa allazi taqtadihi al-adilla, wannan shine dalilai ne sun nuna ya halatta, walakinahu sai dai hakan ba zai faru ba. Kaji fa Imam Bukhari ya yi nuni akan ya halatta za a iya yi, sai dai in ji malam ya ce hakan ba zai faru ba saboda labarin annabi an gane da ya bayar mai gaskiya abin gasgatawa a cikin hadisi ingantacce da ya ce annal habashata, kaga mutanen Habasha, mutanen Ethiopia, su ne allazina yukharribunaha, su za su zo nan gaba su rugurguza ɗakin Allah mai alfarma sai sun kashe ƙasa. Hum allazina yastakhrijuna kanzaha, su za su fito da wannan taskar. Saboda haka a musulance in wani shugaba ya ce zai yi ya halatta, amma fa Allah ba zai ba shi iko ba, dan ba zai ba. Ba sai na Umar yayi niyya ba, aka ce mara a'a sai na Rasulullahi bai ba, sai na Abubakar bai ba, ya fasa. To a ka'idance kamar yadda annabi ya ba da labari, ba ana jin ba wanda zai iya sai waɗannan mutanen Habasha din su za su zo sai a ƙarshen duniya. Wa hadha alhadith, wannan hadisi kuma min alamin nubuwa, yana daga alamomi na mu'jizojin annabi da ya ce ba wanda zai iya ruguje Ka'aba ya tono ƙarƙashinta, a tono waɗannan gwalagwalan da suke binne a nan sai mutanen Habasha. Kaga da waliyar Makka ta kadiman wa hadisan, domin da dadewa an samu waɗansu sun shugabance ta, ga 'yan yanzu ma duk suna shugabantar ta. Akwai wanda ka taba ji yayi wannan tunanin, yayi tunanin ya kwakulo wannan dukiyar min ayi jihatin wajadaha halalan aw haraman? Akwai shugabanni zalimai da aka yi suka shugabanci Maka wanda suke iya wawusa kuɗi ta ko'ina malam, halal da haramun. Ya kuma wannan kuɗin da ke yankawa, me yasa duk Allah bai haska musu ba? Kuma sun yi labarin, me yasa bai ba su dama ba sun hasko? Mu da muke neman kuɗi ido a rufe ma kwakulo wannan mana. Kaji Allah bai taɓa kaddara musu ba, kuma su ma azzaliman ne, masu neman kuɗi ne ido wurjanjan. Wa qad suddu, amma kaji duk Allah ya tsare su akan su lalibu wannan taskar ta Ka'aba ta ba shuhuratu zalika, tare da labarin nan ya shuhura lalle ƙarƙashin Ka'aba akwai gwalagwalai. Wadda la'u kasirin minan nas alaihi, da waɗansu ma sun gani, an sa na'urori ma an duba duk an gano arzikin. Amma walakin khabar sadiq, sai dai labarin mai gaskiya annabi la yajuzu al-khilafu fihi, ba zai saba bai, tunda annabi ya ba da labari ya ce mutanen Habasha ne za su kwakulo, sai su din sai nan gaba ƙarshen duniya za su zo su rushe ta, ya zama ana ci gaba da dawafi kawai inda suka rushe ɗin nan. Wannan usul din asalin usul shi kadai za a ringa har alƙiyama da tashi, dan za a ringa karan zuwa ana yin dawafi, amma sun baje ta sun kwakule arzikin. Wa ma yantiqu anil hawa wallahu a'lamu, Allah ne masani. Ina ganin mai tsayawa a nan ko sai mu tashi dan bayanin da aka yi din wannan ya dan wadatar da mu. Sai mu tashi babu ma ja'a fi salati fil hijri. Yayi hakan ko? Eh malam, mu dora ko mu tsaya nan? Mu dora ko? Babu ma ja'a fi salati fil hijri, babun da ya zo akan yin sallah a hijri Isma'ila, dan wannan gurin da aka bari din haka za ga an yi haka wani an dan shata shi an yi gini. To nan ɗin nan cikin ɗakin Allah mai alfarma ne, shi ake ce mai hijri Isma'ila. Shi za a yi ma bayani shin ya halatta a shiga ciki a yi sallah? Ya halatta. Shine hijiru, ana ce mai hijri Isma'ila. Ana shine ma hawahu al-hadimul mudaru bil Kaaba sharrafa Allah, shine dan wani guri kewayayye haka mai dan da'ira da za a ga gini yayi haka ya dan yi da'ira ila janibil ka'batil garbi, zuwa ɓangaren Ka'aba, an gane na ɓangaren ainihin ina kenan nan? Eh, arewa ne za a ce, arewa arewa ne, algarbi yamma yamma, ɓangaren yamma ne, ɓangaren garin yamma ai daga nan yi haka, amma dai ɓangaren arewa ne inda shi wannan dan abin da suka yi dan haka nan da shi. Wa qala al-hafiz al-iraqi, Hafiz al-iraqi ya ce summiya bidhalika likaunuhu qid'atun min al-bayt al-harami, ana ce mai hijri ne saboda wani ɓangare ne na ɗakin Allah mai alfarma, shine dalili da ake kiransa.
حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد أنا علقمة بن أبي علقمة عن أمه daga babarsa ana Aisha daga sayyida Aisha qalat tace kuntu uhibbu an adkhula albayta, na kasance ina son shiga ɗakin Allah mai alfarma, ina son shiga, fa usalli fihi, in yi sallah a cikin ɗakin Allah mai alfarma. Fa akhadha rasulullahi bi yadi, sai annabi ya kama hannuna, fa adkhalani al-hijra, sai ya shigar da ni hijira Isma'ila, ya ce kanki takura kanki yake ranga shiga can. Fa qala ya ce salli fil hijri, kun ganin hijri ɗin nan ki rinka sallah duk sanda kika yi niyyar zaki shiga, in aradtu dukhul al baiti, duk sanda kika yi niyyar shiga ɗakin Allah mai alfarma ki shiga nan ki sallah, fa inna ma huwa qida'atun min al baiti, wani ɓangare ne cikin ɗakin Allah mai alfarma. Walakin na qaumaki, mutanen ki ne istaqsaru, suka gaza suka rage shi, hina banawul ka'bata, lokacin Quraysh yake nufi tun a zamanin jahiliya, lokacin da suka gina ɗakin Allah mai alfarma, fa akhrajuhu, sai suka fitar da shi min albayt, amma ɗakin Allah ne, kuɗin su ne ya gaza. A wannan lokacin kuma an yi yarjejeniya sai kuɗin halali za a sa. Malam shi gina Ka'aba yana da wahala malam, an gane da kyau ko? Suka tara kuɗi na halali, duk da kafirai ne mafi yawan dukkan su ma kafirai ne a lokacin, amma ya suka yi ce ba za a sa kuɗin haramun ba sai kuɗin halali. To da aka zo ginin da abin da aka siya na halalin nan kuɗin ya ƙare, ba yadda za a yi a shato ta tawo hannun. To kaga an takaita ta yanzu, sai aka takaita nan wajen. To wataƙila ina da cikin hikimomin Allah, saboda irin mu talakawa da ba mu da matsayi da wata ɗaukaka da daraja da ba mu da halin mu shiga ɗakin Allah, malu kaga za mu samu damar shiga wajen. Da an shigar da shi da yanzu yana nan a gargame. Wataƙila malam duk ina daga cikin sirrin dan da duka ga abin da Allah ya yi da ciki akwai hikimomi na Allah. Dan Allah ana ganewa? Ana gane karatun da kyau ko? Ina cikin hikimomi na Allah shine yanzu sai kaga kowa an gane duk zuwan da Allah ya kaddara mana muka je sai mun shiga wannan wajen mun yi sallah. Dan yana dan sauƙi shiga, duk da wata ran za ka ga an cika wajen, to in ka dan saurara kuwa wani lokacin in ka zagayo kai ma za ka ga ka samu dama, ka dan fada, za ka samu damar shiga. Da wahala wajen ya ma wahala shiga, in yi ma wahala yanzu in an jima ko gobe ka dawo ka samu damar shiga. Kaga wata ila hikimomi ne na Allah. Da ba dan haka ba yanzu in kuma kai nan daidai yake da cikin ɗakin Allah, dan annabi ya tabbatar ɗakin Allah ne wajen. Istaqasuruhu, gashi nan istaqasuruhu, gazawa suka yi, sai suka takaita, sai suka fitar da wajen. Hina banawul ka'abata, lokacin da suka gina ɗakin Allah mai alfarma, fa akhrajuhu, sai suka fitar da shi min albaitin, daga ɗakin Allah mai alfarma. Ana Aisha ta an karɓo daga sayyida Aisha annaha qalat, ta ce kuntu uhibbu an adkhula albaita, ina son shiga ɗakin Allah mai alfarma, kuma har yanzu mata suna shiga su ma, sai su zauna a gansu suna baya, maza suna gaba, haka ake yi. Amma kar ka idan ana cakuɗi a lokacin kai, in mata sun fi yawa ciki ka kwara. Fa usalli fihi, in yi sallah a ciki. Fa akhadha rasulullahi bi yadi, sai annabi ya kama hannuna, fa dakhalana al-hijra, ya shigar da ni hijiru Isma'ila. Fa qala, ya ce salli fil hijri, ki sallah cikin hijri ɗin nan, in aradtu dukhul al-baiti, in kin yi niyyar shiga ɗakin Allah mai alfarma. Fa inna ma huwa qid'atun min al-baiti, wani ɓangare ne na ɗakin Allah mai alfarma, wani ɓangare ne na ɗakin Allah mai alfarma. Walakin na qaumaki, ai mutanen ki a nan ana nufin ai istaqsaruhu, Quraish ake nufi, qasaruhu su suka takaita shi an tamami, an gane suka kasa karasa ginin sa liqillatin nafaqa, saboda rashin kuɗi. Hina banawul ka'bata, lokacin da suka gina ɗakin Allah mai alfarma. Fa akhrajuhu min albayti, an mana bayanin dalili. Me dalilin? Kuɗi ne da ya gaza. Shi yasa suka ce to tunda kuɗin mu ya gaza, in za mu fara da haccin din wani ƙarin bulo ne da za a ƙara ko mu takaita haka. Wannan hadisi gangariya ne mala, hadisi ne da ya tabbata ya inganta. Akwai ayimma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadal hadisi, wannan hadisi hadisun hasanun sahihun, hasanun ne sahihun. Huwa kama qala, inje Muhammad al-Itubi ya ce haka ne abin da ya faɗa, domin Ibn Huzaima ya inganta shi, Ibn Hibban ma ya inganta shi. Wa alqamata, kaga alqamatu muna bi alqamata, huwa alqamatu bin Bilal, shine wanda ake ce ma alqamatu bin Bilal. Mana yake cewa wa fihi dalilun, a wannan hadisi akwai dalili cewa anna salata fil ka'aba, kun ga sallah a cikin ka'aba sahihatun, sallah ce gangariya. Wanda ya ce bai halatta ba ta halatta, kuma shine mazhabar jumhurin malamai. Ai mun faɗa, wasu malaman suna cewa ba ta halatta yi ba, an gane ta halatta ayi sallah a ciki, sallah ce ingantacciya malam.
Wa fihi, a cikin wannan hadisi akwai dalilin dalili ala tawsa'ati lin nisa'i fi dukhulil ka'aba, a kyala mata ya halatta sai ya ɗakin Allah mai alfarma, wa salatu fiha, su yi sallah a ciki, an gane, lahunna ya halatta, an gane. Amma fa wa huwa kazalika, magana haka take, amma ma lam yu'addi zalika ila ihtilaqihin bir rijali ihtiladan yu'addi ila muharramin. Amma mutakar shigarsa cikin ɗakin Allah mai alfarma din, ko dai hijir Isma'ilan ko shiga din cikin Ka'aba din ma, mutakar ba za su dangi da maza ba. Idan za a ringa kokowa da maza, na ga suna wata dabara, sai su bar mata kawai su shiga, tunda daman sun akwai sun yi yar ƙofa a wajen, sai su bar mata kawai su shiga. Wani zikon kuma sai su bar maza kawai su shiga. To wannan ma hikima ce, suna yin wannan dabara. Wani zikon kuma za a ga da matan kaɗan a baya da mazan, idan ba a cakuɗi kenan. In sun gana cakuɗi sai su tsare kawai, sai mata ne za su shiga ko sai maza ne kaɗai za su shiga. Wannan sun yi daidai, an gane ko? Allah ya saka musu. Idan za a cakuɗi maza da mata, to nan bai halatta ba, an gane. A wata ruwayar sai da Aisha cewa ta yi kullu nisa'ika dakhala al-ka'bata gairi, duk matan ka ba wanda bata yi Ka'aba ba, ni kaɗai ce ban shiga ba. Sai annabi ce zo mu je, sai ya kai ta nan din ya ce in kin sallah nan kamar kin shiga Ka'aba, kar ki rinka takura kanki sai kin shiga. Haka na annahu fi a cikin wannan hadisi la tumna'un nisa'u, ba za a hana mata ba min itiyanil masajidi, su je masallaci fil lailin, mutakar da daddare ne. Wani kana hadhihi alqissa, malamai sun ce wannan kissa da daddare ne, wai kama hannunta da ya sayar na Rasulullahi ya kai ta ta yi sallah da daddare ne. To mata za su je masallaci da daddare a ringa barin su, mutakar ba fitina. Sannan hadisin yana nuna mana fihi muwafaqatin nisa'i ala muradihinna. Wani fiyo da aka fitar, mata idan suna nufin za su yi wani abu, yana da kyau magidanci, kai mai gida, ka rinka bin ra'ayinsu suna yi, ba ka ce kai kullum sai abin da ka zo da shi za yi ba. Amma malam yamna min zalika mani'un, mutakar babu wani abu da shari'a ta hana. Idan matarka ta nemi a yi mata wani abu ka ƙyale ta, ku rinka ƙyale su mutukar ba su saba wa Allah ba, ba su saba wa shari'a ba. Saboda hadisin Sayyida Aisha da ta ce kanan nabi sallallahu alaihi wa sallam, ta ce annabi ya kasance sahalan mutum ne mai saukin kai. Ku rinka zama kuma masu saukin kai ga iyalinku. Idza hawaitu shay'a, kai inda ina son abu, ta ba ni alaihi, annabi yana bi na. Sai dai tunda annabi zai bi ta kan sabo ne, sai sa aka ce in dai ka tabbatar ba sabo ba ne, da abin da matarka ta ce za ta yi ka ringa ƙyale ta tana yi, kada a ringa kuntata musu, a ringa matsa musu, kamar yadda annabi ta yi musu na Rasulullah, a ringa koyi sahalan mutum ne mai saukin kai. Da na cika da ya ce ina son ɗakin, aga duk matanka sun shiga ɗakin Allah, ni ne ban shiga ba. Ya ce to menene ba za ki shiga ba? Da Allah ai kaga za mu iya, an gane. Amma ga saboda sauƙin kansa ya ce to shi kike ma zo in kai ki, ya je ita ma ta shiga. Dan Allah ana gane karatun. Fikihu na ƙarshe, hadisin yana nuna mana la yanbaghi tagayyuru al-awaid allati ita da annasu wa alifuha ma lam yakun fi zalika irtikabu haramin. Bai kamata a canja al'adu ba, al'adar da mutane suka saba a kanta, suka goge, suka saba, mutuƙar ba sabo ba ne. Bai kamata ba kai ka zo rana guda ka ce wannan al'ada an daina. Al'adar nan aga al'ada ce mai kyau, ba sabo ba ne, to baya kamata kai in ka zo ka tawo, wallahi ba zai yiwu ma, dan ba zai yiwu masu batta ba. Amma in sabo ne wannan ne yake jirkita ta. Li'annahu lamma tazara Shayba, domin me lokacin da Shaybatu din can bin Usman al-Hajabi ko lokacin da ya kawo sayyidina Umaru ko ya kawo sayyidina Umaru uzuri annaha ma fita hadbi laylin, ya kawo wa sayyidina Umaru uzuri, ba a taɓa buɗe ɗakin Allah mai alfarma da daddare ba, ya taɓa zuwa da daddare zai shiga. An gane da kyau ko? Ita ma sai da Aisha ta taɓa zuwa za ta shiga da daddare, ya ce ba a taɓa buɗe ta a jahiliya ko a musulunci da daddare ba, sai da rana ke buɗe ɗakin Allah mai alfarma. Sai na Umar sai ya haƙura, bai ce dole a takura ba sai an buɗe. Kaga kuma al'ada ce, ba musulunci ba ne cewa lalle wai ɗakin Allah mai alfarma sai da rana za a buɗe, ba za a buɗe da daddare ba. Amma da aka ga ba haramun ba ne hakan, sai ya haƙura ya ƙyale duk mutane don cewa ba a taɓa buɗe ta ba ko a jahiliya ko a musulunci, a buɗe ɗakin Allah da daddare sai da rana, shikenan ko ya haƙura. Ina fata ana ganewa da kyau. Fiyo da ƙarshe shine shin ɗakin shin hijir hajjir ɗin nan in an shiga an yi sallah a ciki, sallah ta yi? Malam ya ce sallah ta yi. Ina fata an gane.
Malamai duk sun tafi akan in an shiga an yi sallah a ciki, sallah ta yi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinta lamarin mu. Sai mu tsaya nan, sai mu tashi babu ma ja fi fadl hajar al aswad din ko war rukuni wal maqami. Allah ya saka ma wala, Allah ya sa mana albarka, Allah ya gafarta mana, Allah ya jibinta lamarin mu. Jama'a, akwai rasuwa da muka tashi da ita babba ta Awwalu sarkin ƙasa, wanda an fi saninsa da Awwalu Tsuda, Awwalu Tsura ake cewa. Dan waɗansu suna ta tambaya cewa wai wani Awwalu, Awwalu, sai an ce Awwalu ɗan Tsura, waɗansu suka fahimta. To Awwalu ɗan Tsura ne kun je rasu jiya, saboda haka ƙarfe 10 suka ce za a yi jana'izar sa. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ka yafe masa. Sannan akwai wani bawan Allah ma da muka fi sani da Ibrahim Tsandari, shi ma ya rasu, mutumin kirki, malami ne a kasuwar Kurmi, mai sai da littattafai a kasuwar Kurmi, wanda wani ma cewa yake nisan da na ce Tsandari wai sa yake wani babban mutum ne magabaci, gani sai yake wani shehi ne, saboda kyautata mana da yake wajen bugo littattafai da sauƙaƙa mana su. Ya taimaka wa sunna ƙwarai da gaske. Ni kaina nan littafi wajen guda uku na bashi ya je ya buga, saboda za su yi wahala babu su a garin nan. Akwai Adabun Zufafi, duk bugun nan da aka yi ni na bashi nawa, a lokacin 1000 na saye shi. Ya ce malam ka kawo min, ina da maɗaba zan sa a bugu. Aka yi bugu mai kyau da ya fi ma wannan original ɗin kyau. Ya rinka sayan mana shi a lokacin 200 300 300. Kaga an kyautata. Hajjatun nabi ɗin nan wanda aka tattare mana aikin hajjin annabi, na wani bashi ya je ya sake, aka sake, shi ma aka rinka sayarwa. Akwai aqidatul dahawiyya, taliqun ɗin nan, sharhun wa taliqun, an gane, da Albani yayi a lokacin ma babu shi a garin nan. Duk yanayin haka sai ce a bashi, sai a bashi, sai ya je ya bugo. In ya bugo, maimakon da in wannan za a je a kawo mana shi daga Saudiya original din, a wancan lokacin ma 1000, 1500 muke sai, sai ya rinka sayarwa 100, 200. Malam haka aka rinka, ya taimaka musulunci ƙwarai da gaske, wanda haka ake buƙata, kowa a sana'a sai taimaka wa musulunci. An gane ko? A cikin masu littattafai yana daga cikin masu sawaƙawa, yana daga cikin wanda suka rinka mai da kasuwancinsu ibada. Haka ake so, an gane, ya zamo ibadatu mu tijaratu, tijaratu mu ibada. Na an ga ibada, tijara da ibada. Malam yayi gaskiya, ya kyautata wallahi, an gane. Kuma duk sanda na bashi din da in yayyo sai ya ban kwafi wajen 10, ya kawo wajen kwafi 10 ya bani. Malam ya kawo kuɗi ya ce ka bani, ce a'a, ni ma fi sabilillah, ya ce wallahi ka karɓa. Haka muke yi. Sakamakon wani daga cikin ɗan kasuwar da na bashi ya sanar rasi ne, aka je aka bugo, kawai gani ana sayarwa, ko kwafi ne bai ban ba, sai gani ne kawai ana sayarwa. Kofin da ma ya dawo da shi, bai dawo da shi ba har yau ya cinya. Wallahi ba ta har yau ya cinya. Sai kuɗi na sa na siya, amma bai dawo ba. Kaga rashin kyakkyawan mu'amala kenan. Tun daga sanan ce ba zan ƙara ba shi littafi idan a buga ba. Ka gane ko? Eh, kuma ya fi tsandari arziki din da kuɗi din a kasuwa. Saboda haka gaskiya mutumin kirki ne, Allah ya gafarta masa nagartarsa da kirkinsa da taimakawa sannan Allah ya bi masa, Allah ya karɓa masa. Eh, ku ji tsoron Allah jama'a, mu ƙara jin tsoron Allah jama'a, mu ƙara biyayya ga Allah. Kullum yanzu irin wannan mutuwar ake yi. Ranar alamar ɗin ma an ce ya zo kasuwa shi ma, an gane, ya zo kasuwa wajen magariba ya rasu. Ku ringa nazari, ita ake yanzu. Nan da nan ka ga mutum fes yana yawo, ko ba shi da lafiyar da yana yawo. Ina fata an gane da kyau ko, amma ka ji an ce an jima ya rasu. Wannan duk wa'azi ake mana, ina ƙara nanatawa, kowa ya ƙara kintsawa, an gane, ya ƙara shiri tsakaninsa da Allah, an gane, bi yadda kake ka ƙara, a ƙara tsarkake zuciya. Ba lokaci, ba lokaci, babu, ba sai da cuta mai wacce ka daɗe kana yi ba, ba wani isar da ba wani izini da za yi ma kawai ka jance ya mutu. An gane ko? Ba wani Allah na za wa tsora. Na ji wani ya ce jiya ma ya gan shi a mota. Na ji wani yake gaya min jiya ma ya gan shi a mota. To ka ji jiya ma an ɗaura aure da shi. Kun ga duk irin wannan mutu. Saboda haka duk a gyara, in mu ƙara gyarawa malam, an gane ko, mu ƙara tubarwa Allah. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Bayan ka suka rasu, bayan ka mu'minai da suka rasu da iyayen mu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ka ba mu dacewa, Allah ka sauƙaƙa mana mutuwar mu, Allah ka sauƙaƙa mana mutuwar mu, Allah ka ije mana azabar kabari, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.